Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji sojin Isra'ila sun ce sun kaddamar da hare-hare kan mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon. 'Yan sandan Jamus kuwa sun cafke wani mutum da ake zargi da daɓawa mutane wuƙa a daren Juma'a. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske kan umartar ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu na korar masu digiri ɗan kwatano.
Yana karya tsaro na ilimi na ƙasa, kuma zai kawo babban hatsari ga ayyukan gwamnati ci gaban ƙasa, saboda za a ɗauki wasu waɗanda yake ba sa da ƙwarewa a ba su aiki su je wajen su yi shirme ko kuma su kawo abin da zai jawo ma ƙasa hasara mai yawa.
Muna kuma ɗauke da ƙarin bayani kan wato ritayar da ko kuma ce ajiye aikin da shugaban hukumar tattara bayanan sirri na Najeriya ya yi. Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma za mu fara da labaran duniya. Sojin Isra'ila sun ce sun kaddamar da hare-hare kan mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon, kamar yadda mai magana da yawun sojin Isra'ilar Daniel Hagari ya shaidawa manema labarai.
The IDF is striking terror targets in Lebanon from which Hezbollah was planning.
Ya ce sojojinmu sun kai hari Lebanon bayan gano shirin ƙungiyar Hezbollah na kai mummunan hari kan farar hula a Isra'ila. A nata ɓangaren, ƙungiyar ta Hezbollah ta ce ta kai harin makaman roka uku da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ilar, a matakin da ta kira wato kashin farko na har-haren da za ta kai kan kisan kwamandanta da Isra'ilar ta yi a watan jiya. An yi ta jin wato jiniyar an karar da kai hari a arewacin Isra'ila, tuni kuma aka ayyana dokar ta ɓaci yayin da hukumomin tsaron ƙasar suka shiga taron gaggawa. 'Yan sanda a Jamus sun cafke wani mutum da ake zargi da daɓa mutane wuƙa a daren Juma'a a yammacin birnin Solingen. 'Yan sandan sun ce mutumin mai shekaru 26 da kanshi ya je gare su tare kuma da ikirarin shi ne ya aikata wannan hari. Mutane uku ne dai suka mutu, wasu takwas kuma sun jikkata a lokacin da aka kai harin ana tsaka da bikin tunawa da Solingen wanda ake yi a duk shekara. A ɓangare guda kuma, ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta IS ta ɗauki alhakin kai wannan harin, ko da yake ba a tabbatar da hakan ba. Gwamnan yankin Belgorod da ke iyakar Rasha ya ce ruwan makamai da Ukraine ta yi da tsakar dare ya hallaka mutane biyar da jikatar wasu 12. Vyacheslav Gladkov dai ya ce mutum huɗu ne suke cikin mawuyacin hali a asibiti, kuma cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su har da yara ƙanana. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya yi amfani da ranar samun 'yancin kan Ukraine wajen mai da martani ga Rasha kan mamayar da ta yi wa ƙasar da ya ce ba ta yi nasara ba.
President Zelensky said Moscow had tried to destroy his country.
Wakilar BBC ta ce shugaba Zelensky ya ce Rasha ta yi ƙoƙarin wargaza Ukraine, amma kuma yanzu yaƙin ya koma ƙasar su. Za kuma a ci gaba da ganin jajircewar sojin Ukraine a ɗan tsakanin nan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin Brazil da Colombia sun sake kira ga hukumomin Venezuela su wallafa cikakken bayanin sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi mai cike da cece-kuce. A sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, shugaba Luiz Inacio Lula da Silva da kuma Gustavo Petro sun ce ita ce hanya ɗaya tilo da za ta kawo ƙarshen zaman wato da za ta kawo zaman lafiya da ƙarshen takaddamar da ake yi kan sahihancin wannan zaɓe. Su dai hukumomin na wato Venezuela sun dage cewa shugaba Nicolas Maduro shine ya nasara a zaɓen, amma kuma sun ƙi wallafa sakamakon zaɓen domin ganin ainihin ƙuri'un da kowane ɗan takara ya kaɗa tsakaninsa da abokin hamayyarsa wato Edmundo Gonzalez. Shugaban sojin Sudan Abdel Fattah al-Burhan ya yi watsi da tattaunawar da Majalisar Ɗinkin Duniya take jagoranta a ƙasar Switzerland da nufin kawo ƙarshen yaƙin da suke da rundunar RSF. Da yake magana a Bahar Sudan, inda gwamnatinsa ke gudanar da mulki bayan mamaye babban birnin ƙasar Khartoum da RSF ta yi, Al-Burhan ya sha alwashin ci gaba da yaƙin da koda za a ɗauki shekaru 100 ana yi. Wannan sanarwar dai ta dakushe duk wani fata da ake da shi na tsagaita wuta tsakanin ɓangaren gwamnati da na Muhammad Hamdan Dagalo wato Hemeti, waɗanda suka kwashe sama da shekara guda suna yaƙi da juna a Sudan ɗin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma.
Madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai farmaki kan sansanonin ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon bayan gano shirin kai wani gagarumin hari. A gargaɗin fararen hular, wato an gargaɗi fararen hular Lebanon da su gaggauta ficewa daga yankunan da ƙungiyar ke gudanar da ayyukanta. Rundunar ta Hezbollah ta ce ta harba makami mai linzami fiye da 150 zuwa Isra'ila. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce jiragen saman yakinta sun kai hare-hare a sansanonin ƙungiyar Hezbollah da ke ƙasar Lebanon, bayan ta gano cewa ƙungiyar ta fara shirin sake harbo mata makamai masu linzami da kuma rokoki. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila Daniel Hagari ya ce a wani matakin kare kai domin kawar da barazanar, dakarun Isra'ila sun kai wa wuraren da ƙungiyar ke gudanar da ayyukanta hari. Ya kuma nemi farar hula da su fice daga wuraren da ke ƙarƙashin ikon Hezbollah, wadda ƙungiyar 'yan Shi'a ce da ke samun goyon bayan Iran.
We warned the civilians located in the areas where Hezbollah is operating to move out of harm's way immediately for their own safety.
Ya ce muna son farar hula da ke zaune a wuraren da ƙungiyar Hezbollah ke gudanar da ayyukanta su fice daga waɗannan wurare. Isra'ila ba za ta lamunta da hare-haren da Hezbollah ke kaiwa farar hular ƙasarmu ba. Mun kai wannan hari ne domin kare kanmu daga Hezbollah da kuma duk wani maƙiyinmu da ya haɗa kai da ita domin kai mana hare-hare. To sai dai jim kaɗan da wannan sanarwar sai ita ma ƙungiyar Hezbollah ta sanar cewa ta ƙaddamar da wani babban hari da jiragen sama marasa matuƙa kan Isra'ila domin mai da martani kan kisan wani babban kwamandanta a watan da ya gabata. A sassan arewacin Isra'ila an riƙa jin karar jiniya da ke gargaɗin za a kai hari da rokoki da safiyar yau Lahadi. Kawo yanzu dai babu wani rahoto akan waɗanda suka ji raunuka. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce zai kira taron gaggawa da Majalisar Tsaron Ƙasar.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To bari shirin namu kuma ya nufi Najeriya. Shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta Najeriya wato NIA, Ahmed Rufa'i Abubakar, ya ajiye mukaminsa bayan kwashe shekara 7 yana aiki a hukumar. Bai dai bayar da cikakken bayani game da saukarsa daga mukamin ba, to amma kuma ya ba da tabbacin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da murabus ɗin shi. Ga rahoton Abdullahi Bello Diginza.
Ambasada Ahmed Rufai Abubakar ya ce dama yakan yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayani daga lokaci zuwa lokaci game da halin da ake ciki kan batutuwa daban-daban da suka shafi tsaro a ƙasar. To bayan irin wannan bayani ne a jiya ya gabatarwa da shugaban ƙasar shawarar da ya yanke ta sauka daga mukamin nasa na shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasa wato NIA.
Actually, I tendered my resignation and Mr. President graciously approved and accepted the resignation.
Gaskiya ne, na mika takardar aje aiki na ga shugaban ƙasa kuma ya na'am tare da amincewa da aje aikin da na yi. Na gode masa bisa damar da ya bani na yi wa Najeriya hidima ƙarƙashin gwamnatinsa har tsawon watanni 15.
For an extended period of 15 months.
Dangane da dalilin saukar tasa daga shugabancin hukumar kuwa, sai Ahmed Rufai Abubakar ya ce.
There are quite a number of reasons one will do that. Some personal,
Akwai dalilai da dama da suka sa na aje aiki na da suka haɗa da waɗanda suka shafe ni, sai dai ba wani abin da ya kai ya kawo ba ne. Haka kuma alakar za ta ci gaba yadda aka saba. Na tattauna da shugaban ƙasa ya kuma fahimce ni, na kuma yi alkawarin ci gaba da taimakawa ga sha'anin tsaro a ƙasar nan.
I promise to remain seized with issues and the security situations of the country.
Ambasada Ahmed ya kuma ce yana alfahari bisa aikin da ya da shugabannin ƙasar har guda biyu, wata dama da ya ce ba kowa ne ke samun irin ta ba. Ajiye aikin shugaban hukumar tattara bayanan sirrin ya zo da 'yan Najeriya da dama da mamaki a daidai lokacin da ƙasar ke fama da karuwar matsalar tsaro, musamman yankunan arewacin ƙasar inda 'yan bindiga ke garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Sauka daga mukami ko matsayi ba abu ne da aka saba gani ba a ƙasashe irin Najeriya, inda masu riƙe da mukamai ke kafewa duk kuwa da kiraye-kirayen sauka da ake yi musu a wasu lokutan. A watan Janairun 2018 ne da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya naɗa shi a matsayin sabon shugaban hukumar NIA bayan kora tsohon shugaban hukumar Ayo Oke bisa zargin rashawa. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To gwamnatin Najeriya ta yi watsi da dukkan takardun shaidar karatun digiri da 'yan ƙasar suka samu tun daga shekara ta 2017 har zuwa yanzu a ƙasashen Jamhuriyar Benin da kuma Togo. Kuma ta bayar da umarnin dakatar da ilahirin mutanen da ke da wannan takardar shaidar karatu wanda aka fi sani da digiri ɗan kwatano daga aiki a ma'aikatan gwamnati da na masu zaman kansu. Bincike da ya nuna cewa an shigo da wannan digiri na bogi har 23,000 cikin Najeriya. Al'amarin da gwamnatin ƙasar ke ganin yana da matuƙar haɗari ga martaba da kuma nagartar aiki da kuma ilimin ƙasar. Dr. Yusuf Tanko Sununu, ministan ma'aikatar ilimi ta Najeriya, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani game da wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka.
Mataki ne da Najeriya ta ɗauka domin kare ayyukan gwamnati da kuma kare martaban ilimi da gudun kada yaran su samu rauni wajen harkar neman ilimi, inda yake za su ga mutum ya ketara ya je ya yi wata 2 ko 4 ya dawo, sun tafi bautan ƙasa tare, an je an dawo, da ƙarshe ma shi da ya karatun nan na 'yan watanni ya samu aiki, kuma bayan wanda ya ɗauki lokaci yake karatu kusan shekara 4, 5, 6 ko 7 bisa ga irin karatun da mutum ya yi. To gwamnatin tarayya ta la'akari da cewa wannan yana karya tsaro na ilimi na ƙasa kuma zai kawo babban hatsari ga ayyukan gwamnati da ci gaban ƙasa. Saboda za a ɗauki wasu waɗanda yake ba sa da ƙwarewa a ba su aiki su je wajen su yi shirme ko kuma su kawo abin da zai jawo ma ƙasa hasara mai yawa. So don hakan ga gwamnati ga cewa dole ne a tsaya a yi gyara ga hanyar ilimi.
Shin ya aka kuka kai ga ɗaukar wannan mataki?
Wannan matakin ya biyo baya ne akan wani ɗan jarida mai bincike ƙarƙashin ƙasa da ya tafi ya samu aka ɗauke shi jami'a a Togo, cikin bakwai shida aka kawo masa digiri, ya zo ya shigo ma'aikatanmu na ilimi, aka tantance masa, aka yadda mai da ita, ya tafi aka tura shi wajen bautan ƙasa. Daga baya bayan dai ya cimma nasara ga wannan hanyoyi din, sai ya fallasa sakamakon abin da ya samu. Nan take muka dakatar da tantance takardu, muka sanya kwamiti ta je ta binciko. Kwamiti ta binciko kusan digiri kusan 23,000 digiri ne na bugi da suka shigo Najeriya. Don hakan ga aka zo da wasu tanade-tanade na tsari da suke son a aiwatar. Wasu daga cikin su na ma'aikatan mu muka zo muka kamar ita sashen tsangayen da suke wannan cancancewa gaba ɗaya aka rusa ta, aka sake tsara ta. Waɗanda suke kuma da laifi aka haɗa su daga jami'an tsaro, wasu kuma aka fitar da su daga ministry baki ɗaya. Abin da yake ba na ma'aikata ba muka tura ma majalisar zartaswa ta ƙasa, ita kuma ta duba ta amince da dukkan tanade-tanaden da wannan kwamiti ya bayar. Cewa a Togo akwai makarantu uku, a Benin akwai guda biyar da aka yarda da su, wanda gwamnatin ƙasan ta amince da su. Kuma bayan waɗannan makarantun duk wanda yake da shahada na sauran makarantun jami'o'i da suke a cikin Togo ba gaskiya ba ne. Alal misali, akwai wadda yake jami'a ɗaki huɗu ce da kwamfuta ɗaya, inda yake mafi yawancin 'yan Najeriya kuma takardun wannan wajen yake da shi.
To ina makomar waɗanda suke da takardun shaida na waɗannan jami'o'i na Kwatano kuma suna aiki a Najeriya?
Eh, su kansu sun san da cewa ba sa da takarda na shaida wanda yake aka yarda da shi, don hakan ga sun san da cewa dukkan abin da aka yi shi ba akan ka'idan doka ba ga sha'anin huskan shari'a, kaga za a ce wannan baya aiki. Don hakan ga aka ce tunda ba su bi ka'idodin da yake kamata a bayar ba a ba da digiri inda ya kamata a samo shi, dukkan su an dakatar da amfani da shahada ɗin da suke da shi, kuma an haranta yin aiki da wannan shahada ɗin a ƙarƙashin gwamnatin jiha ko kuma gwamnatin tarayya a dai faɗin Najeriya baki ɗaya. Kuma ba za a yi amfani da su ba a wajen zuwa ƙaro ilimi na gaba, kamar mutum ya ce zai je digiri na biyu ko digiri na uku. Kuma majalisar zartaswa ta ba da umarni ga babban sakataren gwamnatin tarayya da ya rubuta ma ofis ɗin shugaban ma'aikata na ƙasa da kuma ofis ɗin masu ɗaukan ma'aikatan gwamnati da dukkan sauran da ake ɗaukan aiki cewa masu waɗannan shahada ɗin a dakatar da su kuma a hana ɗaukan su daga yanzu.
Dr. Yusuf Tanko Sununu kenan, minista a ma'aikatar ilimi ta Najeriya. To hukumar lura da al'amuran ruwa ta Najeriya ta ce ana iya yin amfani da ambaliya wajen samar da hasken wutar lantarki da biyan bukatun harkar noma da dai sauransu maimakon wato ibtila'in da ambaliyar ke janyowa na hasarar dukiya.
Cikin sati ɗaya haka da ya wuce, yawan ruwan da aka yi, ruwan sama da aka yi a su yankin su Jigawa da su Bauchi da su Kano, kwana da kwanaki da aka yi ana ruwa, kaga shi ya haddasa wannan ambaliyar ruwa sosai. In ka duba ƙasashen da suka ci gaba suka yi nisa shekaru da dama, sun ɗauko wato tsari Wanda suka iya sabunta yanayin yadda a madadin cutar da su da yake yi, sai suka mai da shi kuma abin da yake amfanar da su. A nan suke samar da wutar lantarki, suka bunƙasa harkar noma na rani lokacin da babu shi wannan ruwan, suka ma mai da shi wani yanayi wanda mutane za su dinga zuwa daga ƙasashe suna biyan kuɗi don suna kallon yadda yanayin ruwan yake.
To idan kuka biyo mu a cikin shirin hantsi za ku ji cikakken bayani. Za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. A farkon shirin kun ji sojin Isra'ila sun ce sun kaddamar da hare-hare kan mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon. Su madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. To shirin namu na yau na musamman ne domin muna tare da sabbin abokan aiki guda biyu da muka samu a nan sashen Hausa na BBC, waɗanda kuma za mu tattauna da su a cikin shirin domin jin su wane ne su. Ɗaya kun fara jin rahotanninta cikin mako ɗaya da 'yan kwanaki da suka wuce, ɗayan kuma babu shakka masu bibiyar shafinmu na bbchausa.com za su ga labaran da ya wallafa. To sai in ba ku fage ku fara gabatar da kanku. Idan zan fara da kai da kake dama na, za mu so mu ji ko wane ne kai.
To suna da farko dai suna na Isiyaku Muhammad. Na yi karatu a jami'ar jihar Kaduna inda na karanta ɓangaren nazarin biochemistry.
To sai ke kuma?
Sunana Aisha Aliyu Ja'far. Na yi karatuna a jami'ar jihar Kaduna inda na karanta mass communication.
Wato fannin aikin jarida.
Na'am, fannin aikin jarida.
Wato duk daga jami'a ɗaya ma kuka yi karatu ashe.
Na'am.
Lallai kuwa, sai yanzu ni ma na sani.
To da farko kafin ku zo sashen Hausa na BBC kun yi aiki a wani guri? Ke idan na fara da ke, Aisha?
Eh, na yi aiki a wurare da dama. Tun ina jami'a ma na fara aiki a gidan rediyon da ke makaranta, wato Campus FM ɗinmu, Kasu FM. Sannan bayan na kammala makaranta na fara aiki da gidan rediyon DITV da Alheri Radio. Na yi aiki a rediyon, na yi aiki a TV ɗin a sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Bayan nan kuma sai na tafi gidan rediyon jihar Kaduna, wato KSMC, inda na yi aiki a gidan rediyon su da ke Zaria. Na fara dai aiki a nan babban headquarter da ke Kaduna, amma ban daɗe ba daga nan na koma ƙaramin tashar su da ke Zaria, wato Queen FM, da na yi aiki nan ma a fannin labarai al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Queen FM da ke Zaria.
Hedikwata kenan.
Daga nan ne.
Ke daga nan ne kika shigo BBC.
Na.
Kai kuma fa, Isiyaku?
Eh to ƙwarai ni ma hakan ne dai, tunda kusan tun kafin fara jami'a nakan yawan yin rubuce-rubucen aika gidajen jaridu. To ko da na tafi jami'a haka na ci gaba da rubuce-rubuce haka dai a makaranta, duk abin rubuce-rubuce sai a ce Isiyaku zai rubuta. To da haka haka na tafi can, da na tafi bautan ƙasa a jihar Bauchi, sai na shiga, duk da cewa 'yan jarida kaɗai suke, 'yan karatun jarida ake sawa a ɓangaren corpers 'yan jarida. Amma ni ma na shiga ciki. Sai na shiga ana yi da ni a nan lokacin da nake a jihar Bauchi a 2014 kenan. To bayan na dawo haka na ci gaba da rubuce-rubuce dai haka har na kai ga na ga za a ɗauka ma'aikata a gidan jaridar Daily Trust a 2016 kenan. Sai na tura takarda akan cewa ina so. To haka dai Allah ya yi na je na fara aiki har na yi shekara 8 da wata 3 kafin daga can Allah ya yi na dawo BBC da aiki.
Me ya ja ra'ayinka ka ga ya dace ka nemi aiki da sashen Hausa na BBC?
Gaskiya kusan zan ce na nema ba ma sau ɗaya ba sau biyu ba. Duk wanda ke sha'awar aikin jarida zai so ya aiki a gidan rediyon BBC. Saboda ni a kusan kullum nakan tunanin cewa babban aikin jarida shine ilmantar da mutane.
To idan ko kana ilmantarwa nan, idan masu sauraron kusan a ce 'yan kaɗan ne, to ba za ka samu abin da kake so ba. To a kullum nake tunanin cewa BBC ne ƙololuwar inda zan samu waɗanda zan inga isar musu abin da nake so in isar musu. Duk da cewa akwai abin da nake fargaba da can, ita ce to in na ce BBC nan ma wa zai ɗauke ni? Wa zai kawo ni? Idan na nema in ban da wani za a samu kuwa?
Ka ɗauka Watakila irin ayyukan da ake nema ne a Najeriya, watakila da sai ka san wani wa Wa ka sani wa ya san ka.
Yauwa haka. Wa ka sani wa ya san ka.
Alhali nan kuma ɗaukar aiki ne bisa cancanta.
Yau don kusan dai wannan karan da na samu har ran da na taho ina tunanin ko kada in zo an ce a cewa ya ce in zo. To ni ban san kowa ba, anya da gaske ne wannan ko dai kawai an turo min wasiƙa ce. Har na zo dai na ta fargaba ne da na shigo na ga na zauna tukuna na ce eh to wannan da gaske ne.
To ke fa Aisha, me ya ja hankalinki ko ya ja ra'ayinki kika ga ya dace ki nemi aiki da sashen Hausa na BBC?
To abin da ya jawo hankali na shine tun dama tale-tale an san BBC da yanda labaransu yake, ana yadda da shi, ana relying akan labaransu sosai. So kaman shine dai kamar na ce ƙololuwa a harkan a wurin labarai. To ni kuma ina so in ga na ƙware iya ƙware wanda mutumin da ke aiki a jarida zai yi, kuma sai na ga nan ɗin ne ya kama nan ɗin ne zan samu ƙware wanda nake buƙata. Sannan kuma ina son tunda a BBC Hausa ne, ina son in ga wanda suke jin Hausa suna samun bayanai yadda ya kamata, suna fahimtar abin da ake ko me ke gudana, suna jin labarai da yadda ya kamata da Hausa, labari sahihi kuma information ɗin ya isa gare su. Labari ya isa gare su yauwa yadda ya kamata.
Wannan shine karon farko da kika nema kika samu ko ke ta nema a baya baki samu ba?
Gaskiya na yi ta nema, sannan sai a wani karan ne na samu har na zo na yi interview na koma har yanzu ma ana tunanin ma ƙila na san wani ne, kuma na san cewa aikin ba wanda na sani ɗin.
Kamar sau nawa kika nema baki samu ba sai wannan karon?
So uku na nema.
Na'am.
Yau wannan ne na uku ɗin.
Wannan ne na uku ɗin.
Eh.
To da yake kin yi ta neman aikin nan har sau biyu a baya baki samu ba, a wannan karon ke sa ran zaki samu kuwa?
Gaskiya ban sa rai ba, saboda tun sanda na ga wasiƙan ma ya shigo ana gayyata na, har kaman zan ce ma na ma manta ma na yi applying ɗin.
Haka.
Sai na ga wasiƙan cewa ana gayyata na, tunda kamar role biyu aka yi saka lokacin ana neman ma'aikata, sai na applying duka role ɗin. To sai na ga na farkon ya shigo aka ce mun ban samu ba. Sai na ce to ƙila ɗayan zan samu ko ba zan samu ba dai, na ce bari dai in jira. Sai ɗan bayan kwanaki sai ga wasiƙan cewa ana gayyata na in zo interview, in zaɓi ranar da nake so in zo. Sai na zaɓi ranar sannan na zo na yi. To bayan na interview ɗin ma dai na koma dai ina tunda na ga mun ɗan zo an ɗan zo da ɗan yawa da aka interview ɗin, ko ranar na zo na ga kamar mu uku ne muka yi. A san kuma a kusan kwanaki da dama aka yi. Na san cewa akwai mutane da yawa da suka yi. To ina tunanin to anya zan zama ni ce na samu a cikin waɗannan mutanen kuwa.
Haka, haka. To, Isiyaku, ka zo an tura ma gayyata ta ka zo a gana da kai domin ɗaukar aiki, ka zo ka zauna an maka tambayoyi ka ba da ansa, an ce ka tafi za ka ji bayani game da sakamakon wannan ganawar da aka yi da kai. Daga ƙarshe da aka sanar da kai cewa ka samu aikin nan, ya ka ji?
A gaskiya na yi farin ciki sosai. Nan da na ga wasiƙar ma ina zaune ne gaskiya a ban mantawa a cikin can inda nake aiki a da. Duk da cewa ban so a san cewa ma na samu ba, amma da na ɗan yi wani ihu ai da sai da aka tambaya me ya faru. Da aka ce me ya faru, na ce ba komai.
Ba komai.
Na rufe email ɗina na tashi.
Ka kulle zaƙinka. To fa. To amma na san wasu sukan kira makusantansu su gaya musu, kai wa ka kira?
Da farko da na gani gaskiya mahaifiyata na fara kira, don da mata ta yin addu'a, tana ta addu'a don tun ina yaro na san babana na jin BBC. To da na gaya mata cewa ga fa abin da nake nema, tana ce to in dai alheri ne Allah ya tabbatar. Na kira ce mata to ga abin da kika ce in alheri ne Allah ya tabbatar yanzu.
To ke Aisha, ke zo ke ga an yi hira da mutane da yawa, an gayyato mutane da yawa, kin ga kwanakin da aka kwashe ana ta ganawa da masu neman aikin nan. Amma daga ƙarshe kuma sai aka kira aka ce ke ce kika samu, ya kika ji?
Gaskiya ranar da saƙon ma ya shigo, ina ga sai da safe na gani, na tashi da safe kenan ina buɗe wayana sai na gani.
Ba zan ma iya misalta yadda na ji ba saboda kanwata ma da take ɗaki tare da ni ita na fara gaya ma wasu, ita ke tare da ni kafin ma na ma kira maman mu ma na ce mata gashi gashi abin da har ta kusan yin kuka ma saboda ta san yadda nake son aiki, kuma ta san aikin jarida tun ta ɗan yi aiki a gidan jarida, duk da dai ba a fannin labarai ba, ta ɗan yi aiki dai a gidan. To ta san cewa nan ɗin da na zo ɗin, ta san cewa babban Babban wuri ne.
wuri ne.
To ta kusa ma yin ƙwalla da ta je ta gaya ma babanmu, ta kira waye, ta fara gaya mata, ta kira kakanmu, saboda duk alama suna nake nema da an gaya ma kakanmu, ta fara kiranta tana gaya mata. To dai kowa ya ta jin daɗi dai, ni ma na addu'o'i.
Na'am. To bayan kun samu aiki an kammala dukkanin shirye-shirye, gashi yanzu kun zo kun fara aiki. Yanzu kun yi kimanin kwana 10 zuwa makonni 2 haka da zuwa nan. Idan zan fara da kai Isiyaku, ya kaga aikin BBC, yadda ka yi tsammanin ka same shi haka ka same shi, ko dai ka ga yadda tsarin aikin BBC Hausa yake?
Eh to gaskiya kusan kamar yadda dama aikin jarida yake a kusan ko'ina za ka ga kusan abun akwai ɗan kamanceceniya haka. To ko da na zo BBC, abin da ya fi ban mamaki shine gaskiya ya zance yadda aka karɓe ni. Da na shigo sai a kwana biyun da na yi na farko sai na zama kamar na yi shekara ɗaya.
Haka.
To kusan waɗanda nake tunanin da ana ganin su a hoto ko labarin su, sai na gan sun gani kansu suke fara cewa Isiyaku ya aiki.
Yawa.
To wannan abin sai ya sa ɗan fargaba ko ɗan tsoron nan sai ya fita dandana.
Haka, eh, ka san nan a BBC gaba ɗaya akwai abin da ake kira values, wasu ƙa'ida. To daga cikinsu akwai respect at work, wato ka mutunta wurin aiki. To muna aiki da wannan a nan sashen Hausa na BBC.
Gaskiya to ni ai na gani kuwa tun daga to dandanan sai zama na saba da aikin. To abin da na zo kuma dole dama BBC zai zama ba zai zama ɗaya da sauran gidajen jarida ba. Dole sauransu. To har yanzu dai muna koya, amma gaskiya na.
To ke kuma Aisha fa, ya kika samu aiki wanda kika saba yi a KSMC ko kuma akwai bambanci?
Bambanci, tunda tun farko ma dai masu sauraron yawanci za a ce daban ne, tunda wannan ana yi ne ma duniya, wancan kuma ga yanda yake Jiha ne.
Jiha, eh.
So tun farko nan ma akwai bambanci wurin yin aikin. To abin da ma ya fi burge ni, tun ranar da na zo ma na fara yin aiki, ba wai irin ya san yanzu a ce kila ɗan kwana 2 a kiga wuri, amma ranar da na zo ranar aka fara sani na yi aiki, kuma aka sani a yanda zan yi aikin kuma na yi shi.
Eh, ki ga yadda Haka.
Na yi shi yanda ya kamata. Kuma abin da ya ƙara burge ni shine tun ranar.